أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, yau muna ƙarshen yammacin Asabar 22 ga watan Almuharram, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 8 miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, gwargwadon ɗan abin da muka fahimta bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Muna addu'a kamar kullum, Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta da abin da za mu saurara. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake ciki na aiki, ko mun sauƙinsa ko mun wahalarsa. Abin nisanta a ciki, Allah ya azurta mu da nisanta. Allah Ubangiji ya anshi wannan zama namu, ya nauye mizaninmu na kyawawan ayyuka da shi. Muna nan cikin Suratul Baqara. A karatunmu na rana ita yau mun tsaya ƙarshen aya ta 280 daidai. Yau za mu tashi aya ta 281. Amma kafin nan akwai wasu 'yan uwa da suke buƙatan addu'a. Wasu suna da haƙƙi a kanmu na mu yi musu addu'a ko mu ƙara musu addu'a. Akwai 'yan uwa da muka rasa, musamman a nan anguwan. Mun rasa mutane aƙalla kamar guda uku kusan cikin kwana biyu, wannan daddare, wancan kuma dukansu washe gari. Mun rasa Abubakar da kuma wancan sunan shi Usman na yaron nan ko? Yawwa, da kuma Lawal na gidan Garori, wanda kusan shekara 7 ma shi yana jinya. A daren da zai rasu akwai wasu 'yan uwa a nan, ranar ba mu karatu da su ba, sun tafi can duba shi, wanda a can sallah ta riske su. To kuma bayan sun dawo ba jimawa Allah ya mishi rayuwarsa. To muna addu'a dukkansu Allah Ubangiji ya gafarta musu. Sannan akwai ɗan uwa da shi yana nan tare da mu a zaune, ana ce mishi Mai Daura, ya rasa mahaifinsa. An ce Mai Daura an san sunan ai. Bashir yana nan, wanda ina jin kaman kwana 2 ne haka ma ko? Ran Laraba ko? To, shi ma mahaifin shi ya rasu, gashi nan har ya je ya dawo, kuma abin ya haɗu biyu ga jarabawa yana yi a makaranta. To haka nan ya leƙa can kuma da ya dawo, kun san ba wanda za a fasa ai. To duka muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu, da waɗanda ma ba mu ambata ba, da waɗanda ma ba mu sani ba, shi mahaliccinsu ya san su. Allah Ubangiji ya gafarta musu da su da magabatanmu baki ɗaya. Mu kuma Allah Ubangiji ya kyautata tamu. Sannan akwai 'yan uwa marasa lafiya da su ma suke buƙatan addu'a. Ɗaya daga ciki dattijo muna tare da shi a nan, ɗazu kafin magrib yake faɗa min a lokacin cewa za a kai matar asibiti. Yana barin addu'a wurin 'yan uwa, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Sannan wannan ya tuna min kuma bayan haka shi ma sirikin shi kenan, mijin 'yarsa, shi ma Allah ya amshi rayuwarsa. Allah ya amshi rayuwarsa, ya bar baya shi ma sosai, ya bar yara guda tara.
To Allah Ubangiji ya jibinci lamarin su baki ɗaya. Kun ga shi ga wannan ga wannan. To Allah kenan, Allah ya ba da ikon cin jarabawa. Sannan akwai marasa lafiya. Akwai marasa lafiya, akwai Alhaji Zulyadaini Wazirin Kanya, wanda ya aiko min da saƙo ɗazu cewa yana yi ma 'yan makaranta fatan alkhairi da kuma godiya akan addu'o'i da ake ta masa da kuma ziyara da mutane suke ta kai masa ɗaya bayan ɗaya. Yana nuna jin daɗinsa ƙwarai da gaske game da yadda 'yan uwa suke mutunta shi da kuma damuwa da abin da ya dame shi. To Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan akwai yaron Malam Idris, Malam Idris manajan kifi ko wanda wasu suka sa mushi. Shi ma yaron shi bai da lafiya, amma shi ma an sallamo shi. Don wanda suka je asibiti duba wannan mara lafiyan a ranar su ma sun gan shi, su ma sun duba shi. To shi ma muna masa addu'a. Abubuwan dai da yawa, akwai masu jarabawa kuma. Wasu za su yi jarabawa ta promotion mai zafi. To suna buƙatan Allah ya sanyaya musu abin da su da waɗanda ma ba mu sani ba. Allah ya sa duk abin da suka karanta ya zama shi ne zai fito musu. Don ita sauƙin jarabawa kenan. Allah ya taimake ka inda ka mai da hankalin a tambaye ka. Amma duk inda ka nace, ka nace, inda baka damu da shi ba kuma aka dambe kuma shi kenan. To Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa a dace. 'Yan kasuwa a nan da ma'aikata gwamnati da kowa abin da yake yi na rayuwa, Allah ya sanya albarka a ciki da kuma yaye ma kowa damuwarsa. Allah ya sa mu zama muna masu farin ciki da juna. Insha Allah ta'ala za mu fara aya ta 281. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am. Allah Ubangiji yake cewa wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, wani yini mai girma. Allah ya kawo wannan yini da nakira, wato an san yinin, yinin kiyama ne, amma sai aka ce yawman. Kai da yanda ka faɗe shi a baki ka ji nauyin shi ai, fiye da a ce maka wattaqul yawma da wattaqu yawman, wato wani yini mai girman al'amari. Allah ce ku fa ji tsoron wannan yinin. Me zai faru? Turja'una fihi ila Allah. Wannan su ne jumhurul qurra haka suka karanta. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini wanda za a mayar da ku wurin Ubangiji a cikin wannan yinin. Amma Abu Amr al-Basri shi yana karantawa ne wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini da za ku koma wurin Allah a wannan yinin. To duka maganar ɗaya ce, za ku koma da kanku ko za a mai da ku, in ma baka je ba za a kai ka. Kar ka ɗauka kai za ka je ka yi dojin, dama kai doja ne tun a makaranta. To wannan rana babu dojin, in ma baka je ba to za a kai ka, ba gardama. Allah ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan kowace rai za a cika mata abin da ta aikata, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran jaza'an adlan. Allah ya ce kuma wahum la yuzlamun, ba za a zalunci mutane a wannan rana ba. Wama rabbuka bizallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zaluntan bayinsa ba ne. Wato wannan maganar yana da muhimmanci a saurare ta da kyau, ka maimaita ta a kunnuwanka da zuciyarka da tunaninka. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gama magana akan abin da ya shafi riba ɗin nan ne fa, ya ja kunne ya ce a bari, a yi wancan a bari. To sai ya zo ya ce to in ma fa baka bari ba, ga fa abin da zai faru. Allah ya ce ne ku kiyaye ni, abin nan da na ce ku bari, ku fa ƙyale shi, ku nisance shi, ku fa ji tsoron ranar da za ku zo ku haɗu da ni. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu ne, Allah na muku kashedi, Yana ja muku kunne game da lamarin safa. Duk fa wanda yake so wannan ranar ya je ya haɗu da Allah lami lafiya fa yayi abin da Allah yake so. Kuma mutuwar nan yanzu ne ko an jima, 'yan uwa. Ina yawan faɗa mana kaso 90 na matsalolinmu na rayuwar nan akan abin duniya ne. Kaso 90 na matsalolinmu akan abin duniya ne. Hassada ake da mutum akan abin duniya ne. Ana jin haushin shi akan abin duniya ne. Ba cika rigima da ya cika zuwa masallaci da wuri ba. Ko ana yi? Shi yana tare mun wuri kullum. Ba cika rigima akan wannan ba. A rigiman mu dai bai wuce ba ka rasa raba ɗaya biyu akwai abin duniyan nan. To in ma kana neman shi ta hanyar halal fa shine fa. To kana ta tarawa. Na faɗa ma ranar na a karatunmu fa, abin da muka yi shekara da shekaru muna tarawa, 'yan kwanakin da za a ɗauka a rarraba ba su da yawa. Tun daga fara aikin ka kake ta saving, kake ta tunanin wannan wannan, ka haɗa biyu su zama uku, huɗu, biyar haka. Za ka koma ma Allah, kwanakin da za a ɗauka a raba su ba su fa da yawa fa. Komin yawan abin da ka tara, kwanakin da za a ɗauka a raba su in dai za a zauna ba su da yawa fa. An manta da kai. Matarka bayan kwanaki ta manta da kai, ba wani mai honi masu wuti, duk za a yi a gama. Allah ya sa zukata da mantuwa. Da ta miƙe ƙafa in ta yi kuka a wani wurin za ta yi dararraki a wasu wuraren. ‘Ya'yanka su zama marayu, labarinka an manta da shi. In kai ke ba da karatun nan, wallahi bayan wasu lokuta kai ma shiru ne kawai. Sai wani ya gitto masallacin ya ce Allah sarki wani kaza, iyakar ta kenan, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. To wallahi mu tsaya fa mu gyara lahirar nan namu. Allah ya ja kunnen mu, mun faji tsoron shi. Ba mafarki ba ne ba, da gaske ne. Ka buɗe idan ka duba kai abin da Allah yake so. Allah ka azurta mu da jin tsoronka. Wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da aka saukar a cikin Alƙur'ani mai girma. Ita ce aya ta ƙarshe, ba sura ta ƙarshe ba. Aya daga kanta ba ƙara saukar da wata aya a matsayin aya ba sai Suratun Nasr, ita kuma a matsayin sura. Na fata mun fahimta. Suratul Nasr ma kamar ta riga ta ba, amma da ita ce aya ta ƙarshe da aka saukar a cikin Alƙur'ani. In kana neman sura kuma ka ce Suratul Nasr, idza ja'a nasrullahi wal fath. Kuma da aka saukar da wannan aya, mala'ika Jibril ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a saka wannan ayan a saman aya ta 280 a cikin Suratul Baqara. Ba wai tare aka saukar da su ba, daban-daban ne. Amma har an gama Ƙur'ani kenan sai aka sauko da wannan aya daban, aka ce to a koma a buɗa mata, a yi mata wuri a ƙarshen ayoyin riba. So da bayan an yi maganar riban, ka kuma tafi an ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba. To amma Allah ya ga akwai buƙatan kuma a rufe bayanin da maganan ku ji tsoron Allah nan. Ba wasa Allah yake da mu ba, alkhairi Allah yake nufin mu da shi. Malamai sun yi maganganu akan to ita ce aya ta ƙarshe, to tsakaninta da mutuwan annabi kwana nawa ne? A wani ƙaulin aka ce kwana 21 shine kwana mafi yawa, a wani aka ce kwana 9, wani aka ce kwana 7. Bayan an saukar da ita shikenan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Allah ya sa mu dace. Malam sai Allah ya ce mini.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Na'am. Ka ɗan taɓa ai ko? Ba dai zufa kake yi ba ko? Ai ba a taɓa ba a rayuwa. A karanta shafi cir. Ai ba a taɓa ba a jan karatu dai. Ba a taɓa ba. Saboda ba irin ta ai ko? Yawwa. Ayatul dayn ita ce atwal ayil Qur'an alal itlaq. Ita ce mafi tsawo daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Alal itlaq kawai, ba wani an ce ka ce kawai. A sa kanta da shayi? Bari sai ran da ba a karatu, ran da ka zo sai a riƙe ka. To wata aya ce aqsaru ayil Qur'an? Na'am? Hammatan, mudahammatan, thumma nazar ita ce. Ai ghairuha, ai ba maganar ghairuha da kaza ba ne, ai abu ne a fili, lissafi ne. Thumma nazar guda nawa ne? Guda biyar. Wal asr fa guda shida ne. Ga wawun, ga alif, ga lamun, ga ain, ga an baki, ga sadun, ga ra'un. Da saboda haka ita ce dai mafi gajartan ayoyi, thumma nazar, a cikin suratu Muddathir ko suratul Muddathir. To wannan ita ce aya mafi tsawo, kuma abin da ayar ta tattauna a kai ba maganan sallah, ba maganan azumi, ba maganan zakka, harka ce ta tattalin arziki da abin da zai biyo bayanta, abin da ya shafi jingina, abin da ya shafi shaida, yadda za a tabbatar da cewa dukiyar mutane bata salwanta ba, yadda kuma za a tabbatar da cewa an samu money circulation within the society. Shi yasa malamai sai suka ce wannan aya martani ne ga masu wanke kwakwalen mutane, wai a riƙa cewa musulunci ya zo ne li islahi ma baina al'abdi wa baina rabbihi. Shi addinin musulunci ya zo ne ya gyara alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, amma abin da ya shafi duniya to ba ruwan musulunci da wannan.
Sai a bar ma 'yan iska duniya su riƙa yadda suka ga dama da ita. To wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa da aya ta zo akan maganan abin da ya shafi tattalin arziki ma, to sai tafi kowace ayar ma tsawo. Allah ya ta bayanin ga yadda za a yi dukkan da mene kada kuɗi ya salwanta. Magana ce ta bashi da kasuwanci za a tattauna a ciki, da maganan jingina. Shi bashi ana ba da shi ne don a sauwaƙa ma mai ƙaramin ƙarfi, kuma kuɗi zai circulating a cikin mutane. Wani ya ajiye yana nan bai buƙatan sa daga nan har shekara 5, 10, shi kuma yana buƙatan shi yanzu zai samu ya ɗan juya ta lausisi ya samu, kuma kuɗi ya yi circulating. To don Allah ya kula da wannan sai aka ɗauko wannan aya mai tsawo ana ta bayani. Mun fahimta ko? Saboda addini ya damu da komai na rayuwarmu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ba wani mulki da za a yi a ce a'a ba maganan addini. A'a, ko da ba a yi amfani da addinin an yi wani abu ba, kuma ko da su masu magana ba addinin ta dame su ba, to mu dai mu san cewa ko ina za mu tafi, mu san cewa mu muna da wata manufa ta addininmu. Idan na ce addini ba ina nufin kawai muslim muslim ticket ba. A'a, ya zama duk abin da za ka yi kana da mene, kai akwai manufa ta addininka cikin lamarinka. Shine. Amma zuwa ce muku a'a ba wannan maganan banza ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je garin Madina, daga cikin achievements ɗin da ya samu bayan an samu tauhidi, administration yana ciki. A nan ma aka koyi wasu abubuwa na tsarin mulki. Wannan administration ɗin a nan aka rarraba shi a samu ministry, ministry, ministry. Nan dai shugabanci ne a dunkule. Annabi da ya je garin Madina, abin da ta ƙara tabbatarwa na farko shine harkar economy. Aka samar da sources na income inda za a samu kuɗin shiga, sannan security. Annabi ya kira Yahudawa da su aka zauna akan ya za a samu security. To kun abubuwan nan guda huɗu, to su ne ci gaban al'umma. Za ka ce min to ilimi fa, ai shi ilimi tun kafin a zo Madina ma shi ai addinin akan ilimi aka gina shi. Wahayin farko ma iqra ne ai. Ina fata mun fahimta. So shi wannan yana gaba ma da komai. Saboda mu dawo cikin hayyacinmu, Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kenan duk abin da za a yi bayani a wannan aya ana jan hankalin masu imani ne su yi ayyukan da suke cikin wannan aya, ba gama garin mutane ake kira ba. Allah ce idza tadayantum bidainin, ai iza ta'amaltum bidainin. Shi wato tadayantum shine at-ta'amul bidain, yin mu'amala da bashi a cikin transaction din, to shine at-tadayun. To iza tadayantum ai iza ta'amaltum mu'amala bidain. To faɗin tadayantum kadai ya nuna cewa mu'amalar da me za a yi ta? Da bashi. Ya nuna za a iya mu'amala ta bashi ba kuɗi a ciki. Eh. Ko ba haka ba ne? Za a iya mu'amala ta bashi ba kuɗi a ciki. Ana trade by barter wanda ba kuɗi a ciki. Ana iya mu'amalar bashi duka ba kuɗi a ciki. Abin da aka amsa kuma za a biya kuma duka ba da kuɗi ba. To bashi da an ce tadayantum, to mu'amala da bashi. Amsa tadayantum ne. Bada sanda ka amsa za ka biya, shi ma menene? Mu'amala ce ta tadayantum. Kun ga da ba da wanda amsan sanda za ka zo ka biya, shi ma duk mu'amala ce ta bashi. To in za ku yi wannan sai Allah ya ce bidainin, kuma da bashi. Kuna fahimtar abin da kyau? To ai an riga an ce iza tadayantum, kai tsaye yana nufin mu'amala ta mene? Ta bashi. To kuma sai aka ƙara kuma bidainin, da bashi. Ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci sananne, to faktubuhu, to ku rubuta shi. To menene hikimar maimaita kuma bidaini?
Na farko kasuwanci, na biyu kuma ni ne zan ara malam in ce in kun yi salary ka.
Na farkon duk ya shiga ciki. Shi na farkon tadayantum ya haɗa nau'in bashi guda uku kamar yadda za mu yi bayani. Akwai nau'i na farko shine bai'us sullam ko bai'us salam, wanda zaka ba mu, za mu yi bayanin shi. Zaka ba da kuɗin ne in advance, Kayan kuma za a kawo maka su a gaba. Kun fahimta? Da sharuɗansu. Akwai bashi kuma wanda amsan abin za ka yi daga baya ka biya, ko ka biya da wani abu ko ka biya da kuɗi, shi ma bashi ne. Akwai bashi kuma na ka amshi garin kuɗi kuma shi ma ka dawo da shi. To tadayantum duka duka ya haɗa su. To bidainin kuma he wasu malamai suka ce taukidi ne, an ƙarfafi maganan ne a ƙara mata ƙarfi. Har suka kafa hujja da faɗin Allah maɗaukin sarki a zarma cikin suratul an'am, wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Na'am, hasbuk. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi ko sai ce wala ta'irin yatiru, sannan babu wani tsuntsu da zai tashi. Sai Allah ya ce kuma bijana haihi, da fuka-fukensa. To dama da mai tsuntsu yake tashi. To kun ga faɗin bijana haihi kawai ƙarfafan menene? Ƙarfafan magana ce. Sai suka ce to bidainin ma a nan ba wani sabon abu ba ne, ko ba a ce bidainin ba an san maganar dainin ne. To amma an kawo ne don a ƙarfafi zancen. A inda Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir yake cewa a'a, an kawo bidainin ne saboda domirin faktubuhu ya koma zuwa kan dainin ɗin. Dan idan ka cire shi ka ce iza tadayantum ila ajalin musamman, to ba za ka ce faktubuhu ba, sai da ka ce faktubud dain. Idza tadayantum ila ajalin musamman faktubud dain, haka zai zama. To abin yayi wani iri, amma sai aka kawo bidainin faktubu sai ya koma kan mene? Kan daini. Haka Imamu Shaukani ya faɗa a cikin Fathul Qadir. Kuma na ƙara nuna maka gwaninta da ƙwarewa da ke cikin Alƙur'ani. Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil shi kuma yake cewa daga cikin hikimar yin hakan shine idan aka ce iza tadayantum kawai aka yi shiru, to ai zai nuna cewa a lokacin da na zo na biya bashin da ake bina, ita ma mu'amala ce, tadayantum ce. To shi kuma zancen da umarnin da duk zai biyo baya ba ya shafi idan ka zo maidawa ba ne, ya shafi idan ka zo menene? Karɓa ne. To faɗin bidainin shi ke nuna maka cewa to ba maidawa ba, me ake nufi? Karɓa. Ya zama an yi taƙidin iza tadayantum. Allah sa mun fahimta. Zuwa wani lokaci to ku rubuta, a rubuta, a mene? A rubuta. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa bayan Allah madaukakin sarki ya haramta cin riba, to amma kuma sai ya zo ya halasta wani bai'i da ake ce mishi bai'us salam ko bai'us salaf. Duka ya zo. Yana daga cikin wani nau'in kasuwanci da Annabi ya haramta, amma a nan sai aka zo sai aka halasta saboda buƙatuwan mutane zuwa ga hakan. Shi yasa nusus na addini ba a ɗaukan wani ɗaya kawai a tafi a kan shi. Za ka samu hadisi ne ya inganta, amma kuma kai ka taƙaita masa ma'ana. Annabi ya ce kada ka sai da abin da bai hannunka. Duk abin da bai hannunka to kar ka sai da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai je garin Madina, sai ya samu mutanen Madina suna irin wannan transaction ɗin tsakaninsu. Mutum zai kawo kuɗi yanzu, shi yana buƙatan kayan amma ba lallai sai yanzu ba, yana buƙatan kayan a gaba. Wataƙila abin yana so ne don hidimar azumi, misali ne kawai, kuma yana da kuɗin siyan abin. Kai kuma yanzu kai kuma manomi ne, kai kuma kana buƙatan jari. Shi kenan sai zo sai a yi cinikin wani adadi na kayan noma, sai a ba su kuɗin. Kowa da maslaha. Shi wannan an taimake shi bai bar kuɗin sun lalace ba, shi kuma wannan an taimake shi kuma ya juya kuɗin ya biya buƙatarsa, kuma kowa an taimake shi. To suna yin haka, amma a sake ake yi. Sai Annabi ce to man aslafa, to daga yau duk wanda zai irin wannan bai'u salaf ɗin, ka ba da kuɗin daga baya a baka abin, to falyaslif fi kailin ma'lum, Na farko ya zama an yi abin a wani awo sananne. In nauyi ne, nauyi sananne, kuma zuwa lokaci sananne. Don gudun rigima. Na farko abin da ka siya ɗin in yanzu ne buhun masara kaza, to a tantance mai L tun sanda za a ba da kuɗin, wani irin buhu mai L, mai cin tiya 40 ko a'a. Don in ba a tantance ba, to lokacin biya za a yi rigima.
Gaskiya ne.
Zai ce maka ka je kasuwan ba ka gani, wanda ya cika shi ke da loka 70, ni ka samu ma na sama 75.
Gaskiya ne.
Sai a a'a, a tantance a wani irin buhu. Mun fahimta yi. Sannan ila ajalin ma'lum, zuwa wani lokaci kuma sananne. Kada ya ce to a watan 10 zan baka, a'a 15 ga wata, a'a kaza, sai an tantance. Mecece matsala in ba tantance ba? Ɗan adam na da son kanshi. Ina iya zuwa yanzu yanzu ya kamata in biya ka, amma sai na ga farashin kayan abinci ya yi warwas kuma ƙara sauka yake yi. Ni kuma ko dai in ƙi baka yanzu saboda ina so sai ya yi warwas don in samu sauƙi, ko kuma a'a sai lokacin da yake tsada ni kuma mai abin zuci yanzu nake so a biya ni. Kuma da za a samu rigima.
Haka ne.
Ko ban shirya ba a zo a yi attacking ɗina. A'a, dole a ajiye lokaci. To zan ba da abin nan bayan na yi girbi, an gama komai, na kai shi gida da kwana kaza ko lokaci kaza, ya zama an ajiye shi. Kuma sanda za a yi wannan cinikin a lokacin da aka zauna, to shikenan na sai buhu kaza, to kai in baka kuɗin yanzu, in baka kuɗin yanzu. Amma mun yi maganar yanzu mun gama, kai ban baka kuɗin ba, kai baka ban kayan ba, kuma mun rabu, to ba wannan, babu shi. Na fata mun fahimta. Duk da ke Imam Malik ya ce za a iya ɗaga ƙafa har kwana 3, in ba ba da kuɗin ba sai a ce an yi revoking wannan transaction ɗin. Amma jumhur na malamai sun tafi akan cewa nan take za a yi shi, ai bashi ne ɗaya ɗaya kuma ga kuɗi, to sai an bada nan take. In baka bada nan take ba, daga baya ka gan shi da abin shi, ba za ka ce mishi to ai mun yi cinikin wannan abin. A'a, ba ku yi ciniki ba, ai baka biya ba. Mun fahimta ko? To saboda haka duk abin da za a ma irin wannan kasuwancin, wasu malamai suka ce bai tsaya akan wayannan ba. Idan abin ma'adud ne, mai adadi ne, to a ƙayyade ga adadin abu kaza da zaka bani. In wani abu ne, ya zama an siffanta shi a siffa ta yadda ba jayayya. Sannan kuma a daidai lokacin da aka ce za a ba da abin, ya zama a daidai lokacin ana samun abin.
Okay.
Yes, mutum ba zai zo a yi cinikin wani abu wanda yake lokacin da aka ce za a biya ka ba a samun shi, ta yadda ko da nashi ya lalace, ai zai je kasuwa ya nemo maka. To yanzu babu abin.
Mangwaro.
Mun fahimci abin. To dole ya zama lokacin abin akwai shi kuma ana iya miƙa abin. Mun fahimci wannan? To shine bai'us salaf. Sannan na biyu shine lokacin da mutum zai sai abu bashi, to shi ma yana cikin faktubuhu, a mene? A rubuta. Amma kuma abun mamaki, shi kuma alqabd shine loan da ake amsa ko? To shi kuma shine Imam al-Baghawi yake cewa da yawa daga cikin ahlul ilmi wannan ne ba su tsananta akan cewa lallai sai an rubuta ba. Amma waɗannan guda biyun shine malamai suka fi tsanantawa akan rubuta su. Antum ma'i? Menene hukuncin rubutun? Wasu malamai suka ce alastihbab, mustahabbi ne, an so ne, ba lalle ba ne. Suka ce me ke nuna haka? Umarni ne aka ba da amma bai nuna wajibi. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne a cikin suratul Jumu'a, fa idza qudiyatis salatu, in aka kammala sallar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku watsu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nemi arziki daga wurin Allah. To nawa ne in aka tashi Juma'a suke zuwa kasuwa, suke zuwa ofis? Wani ma ya gudo tun da safe, tsakanin shi da Kaduna ma ya kai kilomita 200 da wani abu, amma ya Juma'a nan. To ina maganar fantashiru kuma? Ai wannan buyuta kuma kawai zai shige, ko ba haka bane?
To kenan in aka ce za a bi zahirin umarnin, kenan kowa in aka gama sallan Juma'a ya koma neman abincin shi. To wannan umarnin ya zo ne ala istihbab, tunda da an hana in an kira sallah na biyu a yi, to ba matsala, yanzu an gama, kowa ya tafi waje neman abincin shi. Ba a ce wai ka ce yau Juma'a ni ba na kaza ba, a'a. To suka ce irin wannan umarnin nan ma faktubuhu, to irin wancan ne. An fahimta? Wasu suka ce a'a, wajibi ne, wajibi ne, amma an shafe wajabcin da aya a gaba da Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan, in wasu daga cikin ku sun aminta, ba sai an yi rubutun ba, ba sai an yi kaza ba, to shikenan falyu'addil ladhi tumina amanatahu, wanda ya ɗauki amanan ya ƙoƙari ya ba da wannan amanar. Suka ce wannan ko dai cikin biyu ɗaya, ko dai a yadda cewa asalin umarnin ba ma wajibi ba ne a huta, ko kuma an ɗauki wajibi ne, to wannan ayar ta sauke mene wajabcin, da kuma annabi ya yi ciniki ba a rubuta ba, annabi ya yi bashi bai sa shaida ba kuma ba a rubuta ba. Ina fata mun fahimta. To wannan abin da ya shafi faktubuhu kenan. Amma idan qard ne, shi ana iya yin shi ba ajalin musamman. Kun fahimci abin? In wancan bashi ne na kuɗi ko bashin abin na salaf, to dole ya zama an yi ajalin musamman, ajalin ma'lum, lokacin biya sananne. Malam ya zo ya amshi kaya a shagon kare, kayan abinci kake saidawa, to zan biya ka ƙarshen wata. Mun fahimta? Idan ka ce zan biya ƙarshen wata, wata ya ƙare, an yi salari ba a yi salari ba, ba matsala ta bace, matsalar ka ce wannan.
Haka ne.
Dan ba ce mun kai zan biya in an biya mu albashi, ce mun kai ƙarshen wata.
Haka ne.
Kawai kana iya cewa na musulunci ko na kaza, amma ƙarshen wata ƙarshen wata ne. Kai ne yanzu in baka samu ba za ka iya zuwa neman alfarmar a ɗaga ma ƙafa, wani lokaci yayi amma ba a biya mu ba, da mun saba 25th ana biyan mu, amma ba haka mutane suke su mutum da faɗa.
Haka ne.
Kuma sanda ya zo amsa lallashin ka yayi, sanda ya zo amsa kwantar da kai yayi. Amma yanzu sai kana zare ma ido, kana kiran shi a waya yana ƙin ɗauka, yana faɗa cikin mutane, shi wannan kaman zan cinye mai kuɗi. A'a, an ce ne ƙarshen wata, kuma na ga wata yayi, ina laifi na? Ku fahimci musulunci da kyau fa. Amma kana iya zuwa ka anshi kuɗin mutum bashi haka nan, wane ba ni kuɗi, in Allah ya hore mun in baka. To nan ya halasta, ya halasta. Yardar ka ce kawai in ka yarda, kai in ka yarda. Kada ku manta shi bashi wani abu ne na amana a tsakani. In baka aminta da shi ba, wani ka yi haƙuri. In za ka iya mai alheri, ɗan mai alheri ce, amma dai ga wannan. Kai kuma ba ce ka mai da bashin ya zama na reni ba. Eh, kawai ga hanji ne cikin kowa akwai, wallahi ba cikin kowa ba ne akwai. Mun fahimta? To ku rubuta shi. Yanzu mun ji matsayin rubutawa ko? Mun ji abubuwan da ake rubutawa lalle lalle ko? Na'am. Sannan kafa shaida, abin da ke ƙara nuna cewa lalle lalle ba wajibi ba ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam mun faɗa yayi ba a yi ba, kuma annabi ya ba da labarin wani hadisi wanda yake shahararre, mun san shi, kuma Alhafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo kissar. Hadisin Abu Huraira ne, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum daga cikin mutanen Banu Isra'ila wanda suka gabace ku ya je wurin wani mutum a wani ƙauye, ya je ya amshi bashin dinari 1000 a wurinsa. Ya ce mishi lokaci kaza zan kawo maka. A lokacin da zai amsa ya ce mishi shaida, ya ce wakafa billahi shahidan, Allah ya isa shaida. Ya ce garanto, ya ce wakafa billahi wakilan, Allah ya isa ya zama garanto, bana buƙatan wani third party tsakanin wannan contract ɗin da za mu yi. Ya ɗauki dinari 100,000 ya bashi. Ranar da aka sa za a zo a kawo wannan kuɗin, irin sai an hawar kwale-kwale, da kuma ya zo bakin kwale-kwalen irin sai mako-mako ɗin nan, aka zo ranar jirgi ba zai tsallaka ba, kuma shi ya yi alkawarin yau zan kawo, kuma ban san in saba alkawari, saboda ya tun amana da aka yi masa. Shi kuma wancan sun yi alkawari za a zo, kawai ya taho kai tsaye, ya taho bakin tasha, bakin teku, Da niyyar in an kawo fasinja ya amshi kuɗin shi. Sai ya zo shiru shiru shiru. Shi kuma wancan da ya je ba jirgi, sai ya samu wani itace ko wani kara haka, sai ya huda, aka naɗa kuɗin aka saka a ciki, aka ɗaure, kuma ya rubuta wasiƙa. Sai to Allah, ran da za a yi wannan bashin kai aka ce, an ce garanto, aka ce wakafa billahi wakila, an ce shaida, aka ce wakafa billahi shahidan. To Allah kai ne shaida, kai ne garanto, Allah ga kuɗin nan ka biya mun.
Ya subhanallah.
Aka tura kuɗin a ruwa kawai, ya juya ya kama gaban shi. Shi kuma shiru shiru shiru, ya jira ba labari. Sai ce to bari ya itace ya koma gida, kada ya koma hannu rabbana. Kusan mutanen da ko kewaye aka je gona za a ɗan yi ɗan wani abu dai taho da shi. Ya ce to bari ya ɗan yi kirare. Da ya tashi yin kiraren ashe sai ya ɗauko dinari dubun shi a cikin kiraren da ya ɗauko cikin ruwa, shi ma bai sani ba. Ya je ya kai ma matar shi itace, ana buɗewa sai ga kuɗin kasiran malam. Sai ga kuɗi, ya ga dinari 1000, kuma ga saƙon wancan mutumin.
Ita ma matar Allah da Annabi.
Eh, ai zamanin na mutanen Allah da Annabi ne. Kuna fahimta? Amma ku gane kuma da ya gane ranar da za a zo a ranar shiga jirgin komai da komai, sai ƙara zuwa ya nemo wannan dinari 1000, kuma sai ya ƙara dawowa. Shi bai da garantin a yan kai ko ba kai ba, kuma ba zai iya cewa ya bashi ba. Sai ya ƙara dawowa kuma da irin wannan kuɗin, ya zo garin ya same shi, wane wane wane, ga kuɗin ka. Ya ce a to ai kuɗinka ya zo. Sai ai kuɗinka ya zo a wuri kaza wuri kaza, na ga saƙonka, na ga kaza. Ya ce to koma da kuɗinka kai ma. To yanzu a cikin su wane ne ba wane ne ba? Kowa kawai 100 100 ne kawai kowa. Shi da ya zo ya ƙara kawo wani, wannan ne zai da tura, Allah ya gani, Allah ya gani ba shi. Eh, amma ya ƙara biyo wasa, ba ce mishi ba kaga saƙo, a'a kawai ga kuɗin kama inda ya amsa ba wata jayayya. Ya ce mishi a'a kaji kaji saƙonka ya zo. Ya ɗauki wannan ɗin ya ce mishi to ga abinka, koma da shi. When men were men kenan. To duba kissan ash-shajaratul ba'ida. Ash-shajaratul ba'ida kissa ce aboki da aboki, aboki da aboki. Kai mutane an yi nisa. Zai yi tafiya, ya ce wani zan yi tafiya, ga dukiyata na baka amana ka ajiye min. Suka tashi tafiya, inda aka yi sallamar a wurin wata itaciya ce. Wasu sun ce a nan ya same shi, wasu sun ce raka shi yake bayan gari, a wurin itaciyar nan nan aka yi sallama. Ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bashi ajiya. Aka tafi, ya gama abubuwan shi ya dawo, ya ce mashi wani ina kuɗi na? Ya musanta, ni baka ban ko sisi ba. Aka yi ta jayayya, sai kai shi ƙara wurin alƙali. Da alƙali ya fahimci matsalar, kun san wani lokaci ƙwarewa alƙalanci yakan kawo wasu basira na yadda ake warware matsaloli ba tare da an tada hankali ba. Ba shaida, ba rubutu, ba kaza, duka matakan ana nema a ƙure. Ya ce mishi yanzu abin da za a yi, kai bawan Allah zo zo ranar kusa da ni, kai kuma da aka ka ba da ajiyan kuɗin nan, ka yi haƙuri tafi wurin itacen nan ka duba, wataƙila baka bashin ba, wataƙila kana zuwa wurin itacen za ka tuno inda kuɗin yake, wataƙila ma ka ajiye ƙasan itacen baka sani ba. Yawa lokacin in manya suna magana ka saurare su. In yaran mu ne yanzu, malam kakare na mun wayo mana, da hannuna na bashi fa, sai tafi shi an siya alƙalin. Haka za mu yi mana, saboda ai maganar kamar bata kama hankali ba. Shi kuma assignment ɗin zai yi ne in ya kore shi. Sai bayan ya tafi ya yi nisa, yana ta shari'an shi, to wane ne next? Aka kira shi, to shi kenan ina an sallame su. Can ya tambaye shi, ya kana ganin yanzu ya kai wurin itacen kuwa? Ya ce kai wurin da nisa fa bai kai ba. Ce wurin da nisa fa bai kai ba. Ya ce munafukin Allah. Sai aka damƙe shi, aka ce to he ya biya kuɗin nan, kuma aka hukunta shi. Aka sa aka je aka kira wancan.
Kun ga ai hikima ce. Kun ga da wancan alƙalin, wani limami da ake ma wani sata, ake mai sata, ake mai satan nan, shi ma aka rasa wake, shi ma ya zo hawan mimbari. Da shi ma da ƙwarewa ya ce to mutane suna kaza, suna kaza, to yanzu ga wani nan ma ya yi kaza, ga gashin kaza ma ya makale mai a kan shi. Nan da nan ɓarawan kawai sai shafa kan shi. Sai ɗauka da gaske abin ya makale mai ɗin, bari ya shafa ko shi ne. Sai aka gano wane ne ɓarawan. So mai kaza a jihu baya jimirin as. Kun ga yadda Allah yake mutane. Shi yasa wallahi, amma yanzu wani mutum za ka gana maka dariya, amma mugu ne wallahi. Shi yasa Imamu Sha'abi yake cewa kalbun aminun khairun min insanin kha'uni. Yace wallahi kare mai amana wallahi ya fi mutum maha'inci. Afwan, wannan ba Imamu Sha'abi bane, Abdullahi dan Abbas ke faɗin wannan magana. Imamu Sha'abi abin da yake cewa kare na da wata ɗabi'a mai kyau. Yace shi baya munafurci wurin soyayyarsa. Kare ba, in dai yana son ka, to zai yana son ka. Ahnaf bin Qais yake cewa iza basbasal kalbu laka to wathiq minhu bi wuddin, amma wala tathiq bi basabisin nasi farubba mubasbisin kha'uni. Wato magana suke akan kare, kare na da wafa'i, kare ba yana da alkawari. Wato wani mutum fa littafi ya rubuta musamman, kusan sunan littafin Fadlul Kilabi ko Tafdilul Kilabi ala kathirin mimman labisa thiyaba. Kun ji abin da kyau? Fadlul Kilabi ala kathirin mimman labisa thiyaba. Al'allama Abubakar, na manta sunan shi na biyu, ko Khalaf ne, Almarzaban. A cikin littafin za ga abubuwan ban mamaki na kare, bincike ne ya tabbatar. Kuma ba yanzu ya rubuta littafin ba, mutumin ma ya bar duniya a farkon karni na huɗu, shekara 309 bayan hijira ya bar duniya. Tun ka kaddara sanda ya mutu ranar ya rubuta littafin, shekarar littafin dubu da nawa yau?
Da ɗari da har da wani.
Har da 30 da wani abu. To ya tafi, amma ya rubuta wannan littafi. A ciki za ga abubuwan ban mamaki. Abu da ke son nuna mana nan shine, me yasa ha'inci ya mana yawa? Idan har kare, kuma kare bai butulci, kare bai taɓa canza gida wai don rashin daɗi a gidan da yake.
Haka ne.
Ya yadda ya je yi kwaɗayin, amma zai dawo gidan shi.
Haka ne, haka ne.
Kare kuma in yana son ka zai, ku dai kyala abin nan da kuka tura wannan suna manne ma kare, an gaya muku abin zane, suna ganin alkawarin kare da amanar kare. Duk da yake dabba ce ta banza, ba a son ta, amma ku duba inda Allah kuma ya ajiye wasu alkhairori a tare da ita. Wallahi ku samu littafin ku karanta, dan bai fefafin ba su da yawa, za ku ga magabata yadda suke maganganu akan wafa'i na kare. Amma kai ɗan adam da Allah ya fifita ka, to me yasa an malami ya lalace Allah buga misalin shi da karen kuma? Fa mathaluhu ka mathalil kalbi. Shi ya ɗauki abin ya barka. Allah ya sa mu dace, mu zama masu amana, mu zama masu amana ga junanmu a gabansu da bayansu.
Haka ne.
Mu zama masu amana. Kada in mutum baya nan ko don ba shi da rai ko baya a cikinmu kuma shi ke nan mu manta alkhairorinsa, mu ci amanarsa, mu ci amanar iyalansa, mu ci amanar, babu kyau. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Ba mu yi da yawa ba, amma dai insha Allah mun yi da yawa. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa. Za mu saya a faktubuhu insha Allah, zama na gaba za mu ba karatun mamaki. Insha Allah za mu ci da yawa. Allah ya datar da mu. Na'am. Magana kake? Na'am. Akwai tambaya ne a karatun ma? Na'am.
Akwai misali kamar masu noman doya.
Eh.
Za ga mutane suna ma sai kunya kunya. Wannan ya halatta kana gona ka sai kunya ka.
Wannan gaibu ne. Yana daga cikin babin kar a sai abu sai an tabbatar da nunansa, an tabbatar da ya yake. Abinda za ka siya cikin akwai gharar, akwai risk. Ka fahimta? Akwai risk a cikinsa. Kana iya faɗuwa, kana iya cin riba. Ana iya samun ƙananu a ciki wanda kuɗin da ka siya inda an girbe ne za ka siya, za ka samu fiye da haka. Kana kuma iya siya da kuɗi kaɗan wanda inda he da ya tono ka gani ba zai yadda sai da ma wannan kuɗin ba. Akwai gharar, akwai gharar.
To akan kala kamar mangwaro fa?
Shi wannan idan ya nuna, ya bura, ya kai matsayin daga wannan lokacin ba a ƙaddara mai rashin lalacewa, ya tsallake dukkan wani stage, kawai nuna ya rage mishi. To ana irin wannan mun yi a cikin Umdatul Ahkam wannan. Amma shi wannan ba wai dan bai nuna ba ne, akwai jahala a ciki, akwai risk. Kai baka da certainty akan me zaka siya, shi ma wanda ya saida maka bai da certainty akan me ya siyar maka. To Musulunci bai son wannan. Kuma ƙarshe irin wannan wani na nadama, wani na nadama, kuma wani na bigin hancin wani. To Musulunci bai yarda da wannan ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Shi na ƙarshe ne, wataƙila ya ƙara ganin wani sabon ne.
Ya kamar da aka yi magana, in za a sai abu, sai kai ku yi ciniki da buhun da misali sai ana sayan buhu mai L. Kuma kafin abin ya zo sai aka daina ma kamfanin, sai aka daina yin buhu mai L. Kuma shi buhu mai L wani lokaci na zuwa 23 ko 24. To kuma ku kuma ba ku tsarin cewa shi kuma da ya tashi ba ka sai cewa shi 23 zai baka.
Buhu mai L na zuwa a mene?
Misali.
Ok, misali, eh.
Misali 23 ko 24, har a dai ɗan samu dai irin bambancin tiya 3 ko tiya 4 haka. To ya za a yi?
Ba ku gama tantancewa ba har yanzu.
Eh, ba a tantance ba, amma dai buhu mai L ne.
Kun yi kuskure. Kun yi kuskure. Ai shi sa na ce a magana buhu mai L nawa yake ci? Mai loka 80 ko tiya 40 shine an daddala wuri shikenan. In an samu matsala kun san matsayarku. To duk wani abu bayani wanda in ba a bayyana shi ba sanda aka zo biya ana iya samun matsala, to wajibi ne a clarifying din shi. To ku ne kuka karya doka, sai ku karata. Sai ku karata tsakaninku. Tunda kun saba ma Allah, kun saba ma Annabi, sai ku san yadda za ku yi. Kowa sai haƙura da rabi. Ni ne alƙalin kenan. Sai a ba da 22 da rabi, kai ka haƙura da rabin, shi haƙura da rabin. Gobe ku ƙara. Amma dai a shari'a ba ku gama cika sharuɗan business ɗin ba ne kuka yi. Eh, na'am, Matawalle mai daura malam, insha Allah daga ku sai mu abun ga. Na'am.
Ni akara makalla kawai ɗan jawo hankali ne da nake so malam ya ɗan taimaka ya mana.
Za ka yi? Na'am.
Akan waccan gaɓar da ka taɓo. Mutane za su anshi kuɗi, za su ce maka kuma ko da an rubuta ɗin za su gaya maka cewa ƙarshen wata ko wata 2 ko wata 3. But lillahi wa rasulihi, 4 out of 5 za su yi failing, kuma ba ka da daman wai ka tuna. Kamar yadda ka faɗi shi ka zama abin da mutanen mu an kai wannan makurar wanda har ma sai ka ga wanda yake so ɗin ya taimaka ya ba da, wancan ya ja wancan ce to ni gaskiya magana ni da bashi sai dai in taimaka amma na yanke. Gaskiya in an zo irin wannan gaba a riƙa jawo mana hankali don mutane 4 out of 5 Allah suna da wannan mummunan hali.
Malam, shi sa ce ai shi sa ne maganar amanan nan. Na san abin da nake yi. Ni ma ba mala'ika ba ne ko ba aljani ba ne. Cikin mutanen nan nake rayuwa. Shi yasa a hikimar Ubangiji ko annabi za a aiko, za a aiko irin jinsin mutanen. Saboda ka san halin mutanen. Maganar kawai ban ɓarar da yawa ba ne. Amma muna da matsala. Shi yasa na ja lokaci na ta ba mu misali da kare ma da sauran abubuwa. Amana tana da muhimmanci. La imana liman la amanata lahu. Kuma lokaci ne yanzu kawai da ka zo kuna ta wallahi tallahi da mutum, wani lokaci kawai ku yi ƙwaƙƙwara. Shi yasa za mu zo gaba ai. Faruhunun maqbuda ko farihanun maqbuda, a ba da jingina. Dole ya gane ai. Yawwa. Eh, kaza ne, to shikenan.
Ka ba da abin da za a riƙe wanda in kai failing za a saida a baka canjinka. A'a, canji za a ai ka'idan jingina dole ka ba da abin da ya fi abin da ka amsa kima. Ka'ida ta musulunci. Sannan kuma dole ka ba da abin da in ka ɓace zai yi amfani, ba ƙimar kaɗai ake dubawa ba. Dole abin da zai yi amfani. Yanzu mutum ba zai zo jingina bai ɗauko certificate ya ba da nashi na makaranta tun daga firamare har PhD shi. Yes, do yana da kima a zahirance, za a ce rayuwar mutum ce. To amma a musulunci ba a yi. In kai kana ruwa, in ya mungire ya mutu fa, yanzu a cikin magadan wa zai an certificate din ya biya kuɗin? Ba mai moriyan certificate din. To dole wani abu ne wanda ko da mai shi ya mutu, ba ruwanka rigima da magada, abin za a iya siyar da shi a cire kuɗi a mai dame. So ba a san certificate duk tsadan karatun mutum. To akwai sharuɗan wannan jingina. Eh, na aka ce ba a yi, haƙƙin mutum ne. A lokacin da mutum ya yi ta kwaɓe mishi ya tafi kotu, a lokacin zai gane mai musulunci yake cewa. Case ɗinka kawai koran shi za a yi. In ni alƙalin ma ce ka biya ni kuɗin, zan ɓata min lokaci da kai na zauna a kujera, sai a ɗan saka ya kai awa 17. To saboda haka musulunci ba abin da musulunci ya ƙyale, yan uwa. In har bayi bayi sai musulunci ya koya ma ya za ka yi, to ta rayuwa mai muhimmanci kuma za a ce musulunci bai magana kai ba. Allah ya sa mu dace. Dan Allah yan uwa mu gyara halinmu. Don Allah yan uwa mu gyara halinmu, musamman ɗalibai, musamman mutane masu kamala. Don Allah. Kuma in mutum ya ma halacci, ka tabbatar da ya ma halacci. Mutum ya baka bashi, ka saba mashi, ko me ya maka, in ba mutuncinka ya ci ba, kai ya kamata ka bashi haƙuri. Kai ka saba. Kai fa duk abin da aka saba maka shi bai shafe shi ba, fahimci abin da kyau fa. Wannan matsalar ka ce, kai lokaci ka ɗauka, kuma in lokacin ya kawai ka kawo inda matsala ya ka zo ka same shi, wani ka yi haƙuri ga abin da ya faru, kai kuma ya zama kana da understanding. Amma in dai ba aminci, to wasu abubuwan gara a yi haƙuri. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Kai ne na ƙarshe za ka yi, kasan kai kana ganin sabbai a cikin mawaki. Na'am.
Wannan tambayan, wani ne aka ba shi allocation na taki kamar guda 10 haka. To shi kuma bai da kuɗin da zai je ɗauko taki ɗin. Kuma taki ana sayar da shi a kasuwa 25, 24. To shi kuma an ba shi allocation a 16 haka. To sai ya samu wani yana son taki ɗin. Amma bai da kuɗin da zai je kasuwa ya siya. To sai wannan ya ce mishi zai ba shi 16,000 shida ɗin ya je ɗauko taki ɗin. Sai nan gaba in ya samu kuɗi sai ba shi akan 25 ɗin. To ya matsayin wannan?
Ban gane ba.
Ni ne na samu taki. Ba ni ba ne amma. Na samu taki, malam, 16,000, ana sai da shi kasuwa 15. To sai 15.
15.
25 kai.
Na'am.
To sai banda kuɗin da zan je, don gwamnati ne take ba da, ta ba da shi ne a subsidized rate. To banda kuɗin da zan je na biya bani taki ɗin. To sai na samu Kashim haka yana son taki ɗin. To sai ya ce min to shi zai bani kuɗin na je na karɓo taki ɗin. Amma zai bani ne akan 16 shida ɗin na je na karɓo. In ya so nan gaba in ya samu kamar nan da wata 2 sai ya zo ya cika min kuɗin da ke sama. To ya matsayin wannan kasuwanci ɗin?
To waye an so takin?
A'a.
Kuɗin shi ya bani.
To ai yanzu abin da ya faru, shi ai wannan, kana ji, ai shi ya maka mutunci. Wannan shi ake ce ma kawai inda matsalar take shine bai ba da kuɗin duka ba. Bai usalam kenan ko? Bai ba da kuɗin duka ba. Ya kamata da zuwa ina da taki buhu kaza, shi kuma yana buƙata. Ya ce to ni yanzu bari in baka kuɗin mana. Kai kuma kana da mutunci ba za ka anshi 25 ɗin ba. Sai ka ɗan rage masa in kai mai mutunci ne. Sai ya ba da kuɗin shi. Kaga a nan an taimaki kowa. To amma in sai ya baka wani part na kuɗin, to ya kai ka amso takin duka?
A 16 aka bani.
Kuɗin daidai ya baka.
Kuɗin shi daidai ya ba da.
Eh, amma cikon shi zai baka a hankali.
Shida shida. Sai nan gaba sai ya ƙirga taki guda 10 ko 15 sai ya bani.
Bai halasta ba. Bai usalam ne da wata rigima a ciki. Sai dai yanzu na farko zai iya baka aron kuɗin. Aron mene? Aron kuɗi. Ba shi da haƙƙi a takin. Kana iya amso takin ma Ka siyar ka ƙi saida mashi. Kana iya amsowa kuma ka ce kai ma za ka ajiye abinka ne. Kar a yi sharaɗi, ga bashi kuma ga sharaɗi. Na fata mun fahimta. Ya baka aron kuɗi ka je ka amso kayanka, shikenan. Daga nan kuma in ka shirya, shi ma ya shirya, to yanzu ga taki na amso, sai ya siya kuma za ka mai sauƙi. In kuma business ne za a yi, ko haɗa hannu da shi ya zama partnership za a yi, shikenan. To kai ga harka ta samu, to shikenan. To yanzu kai ka kawo kuɗi a yi harka, aka yi harka, shikenan, shi ma ya amfana. Kun ga takin zai same shi da mene? Da sauƙi, kuma kai ma za ka samu na kati. Dan ba zan ce cefane ba, baka san cefane ba. In ka ji haushi ka yi. Insha Allah kai ne na ƙarshe, Malam Ma'aruf.
Malam Ma'aruf.
Kai za ka yi naka kuma za ka wakilci Daurawa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karatun ba da saba a yau ɗin nan wajen riba.
To.
Wasu in ka musu magana sai to in ba su ba me za su yi? Shi ne Ibn Kasir yake cewa to wurin ma malam yake cewa la yuhillu halal.
Na'am.
Haram haram. To su ya zaka da su?
Tambayar nan sai ka ƙara saita min ita. Ko a baka masu kuwa na jama'a su ji ka.
A bashi.
Matso ne.
Jawo surorin da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, karatun ba da saba yau ɗin ne.
Na farko, me saba yaumin? Waye maganar saba yaumin din?
A'a, karatun da ya wuce maganar da aka yi akan riba.
Eh.
To wasu in ka musu magana sai in ba su yi ba me za su ci?
Ok, yanzu ka janye saba yaumin din?
Aiwa.
To kar a makala min abin da ban faɗa ba.
Saba a yaumin abin da yake nufi.
Satin da ya wuce.
Bakwai da ya wuce. Ai balarabe ne.
Ibn Kasir yake cewa la yughayyiru halalun wa la yuharrimu haramun. To ko su ne zaka da su?
To menene shi wannan abin da Ibn Kasir ya ce?
Kamar hukunci mai hukunci bai isa ya canza abin da yake halal ne bai dawo da shi haram.
Na'am. To.
Su ya zaka da su?
Ya zan yi da su?
Ma'ana misali ka gaya musu ba su ji ba.
Eh. Ok, in ka gaya musu ba su ji ba?
Aiwa.
Yanzu kana so a faɗa maka ne za ka bige su ko za ka kai su kotu? To shikenan. Wanda ka faɗa wa magana bai ji ba, ya za ka yi da shi? Lasta alaihim bi musaitir. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Man ra'a minkum munkaran fa in lam yastati', fa in lam yastati'. To ya za ka yi da su, malam? In ce ka bige su? Shikenan. Alaikum anfusakum kawai. Eh, kai lokaci bayan lokaci ka riƙa ɗan jan hankali. In kuma zai maka kyauta a ce ka ce mai baka so.
Da na san wurin bai halatta ba.
Yawa, a ba kana mishi wa'azi ba kuma yana maka hidima kuma kana nagode. Yawa. Yawa. An san abu haram ne kai tsaye. Na daga cikin matsalar mu a cikin al'umma. Shi yasa maɓannaci ba zai taɓa gyara ɓannar shi ba a wannan tsarin da muke kai. Ku yi haƙuri.
Subhanallah. Subhanallah.
Maɓannaci ba, kuma wallahi mu ɗalibai musamman 'yan matasa, ni ma matashi ne, masu tasowa, sai mun koya ma kanmu wata tarbiyyar yi ma kanmu abu da kanmu. Project ɗin ya taso na addini na mu'amalar mu, mu ji cewa mu da kanmu za mu yi. Girman gidan alhaji wane, girman motar alhaji wane, kar ta tsole mana ido. Mu yi abin gwargwadon yatsunmu, gwargwadon ƙarfinmu, da yayyafi yake cika. To idan ba mu gina kanmu a irin wannan rayuwar ba, to ba za mu taɓa gaya ma mutane gaskiya ba. Mutumin da an san cewa macuci ne, cutar shi ta bayyana, ɗan 419 ne an sani, amma in za a yi sauka shi za a gayyato shi, yana cikin manyan baƙi. In za a gina masallaci shi za a nemo, islamiyya shi ne, harkan marayu shi ne, kuma kun ce shi azzalimi ne. Zai riƙa jin wa'azinku na zalunci? In za ku yi kwamishinan wani abu na ƙungiya shi za ku gayyato. In kun hau mimbari kuna ta azzalumai azzalumai, sun san da su kuke yi. In abu ya bayyana ƙazanta ne, to a nuna ba a buƙatar shi. An yi wa'azi kuma a yi wa'azi da aiki, to wasu abubuwan za su yi sauƙi.
Amma yanda muke yi ɗin nan, in dai haka za mu tafi, to ba ranar ko da mutum ɓarawo ne an san gashi ya yi sata, to ba za a kyamace shi ba. In za a yi sauka, shi ne mai kumban susa, ga alarmomi a zaune amma ba manyan baki. Ga limamin Juma'a ya zo da wuri yana zaune, ga hidimarsa wancan Islamiyya, amma ana ta jan kafa, ba za a fara program ba sai honorable wane ya zo, su ne manyan baki. Amma idan kun san saukar ku ba za ku nemi gudunmuwan kowa a saukan ku ba. Duk wanda yake nan a fara, duk wanda ya zo in ya ga an fara, in ya fushi ya koma. Alkhairi aka kira shi ya zo ya shaida, ba maula aka ce ya zo a yi mushi ba. To idan ba mu taho a irin wannan tsarin ba, za mu daɗe muna karanta karatu a littafi, muna rufewa, muna ajiyewa, amma aiki sai dai mu karanta sahabbai da magabata mu ce kun ga inda ake aiki, kuma kana neman aljannarsu. To wallahi mu zama masu ƙoƙarin shi sa kullum tarbiyyar da muke ma junanmu, in abu za mu yi a ran mu ce kowa ya mene a yi tarbiyya ce a taso a kanta, to a nan shine za mu zama mutane. In ka ga wani masallaci namu cikin al'umma, to wani mutum ne single handedly ya tsayu a kan shi, kuma da ya mutu wurin ya mutu. Ba mu da wata center ko wani abu wanda za a ce ko da wane ya mutu wurin bai mutu ba. To irin wannan tunanin shi ya kamata mu riƙa yi mu matasa, wanda za mu zama mutane. Allah ya shiryar da mu. Malam, wa'azi zaka musu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.